Kai ne darakta na wannan shiri, ko me za a ce da masu kallo game da irin sabon abin da ka zo mana da shi?
To, a babban albishirin da zan yi a wannan fim da muke ɗauka na kamfanin Gwanja Global mai suna Goga, wato wani labari ne wanda yake daban, wanda kusan ni a kariyata ta directing kusan wannan shine karo na biyu da na irin wannan fim ɗin, domin fim ne wanda yake tattare da labari mai barkwanci da kuma darasi a cikinsa. Don haka wannan fim ina wa masu kallon mu albishir cewa hakika za su ga daban daga irin ragowar fina-finai na wanda na a baya da ma kuma wanda suka saba gani a duniyar Kannywood.
Kamar yadda kace shine fim na biyu da ka yi irin kwatankwacin haka, kuma da yawa akan kalubalanci masu shirya fina-finai akan cewa wani sa'in sukan tafi a layi ɗaya. Wani salo kai ƙoƙarin zuwa da shi sabo wanda ya saba da irin abin da ka taɓa yi na aikin da ya kama da wannan din a baya?
To, ka san babban salon da muka ɗauka shine mun ɗauki salo na wato tsantsar gargajiya irin ta Bahaushe. Za ka samu wani lokutan muna yin fina-finan barkwanci, amma za ka ga ana yin su sirkamakin al'adu daban-daban, ko a aro na Fulani, ko a aro na Bare-bari, ko a aro na wasu wanda suke sauran ƙabilu. To wannan zallar tantagaryar al'adar Bahaushe ce wanda muka dawo musu da wani tunani wanda suka daɗe ba su gan shi ba a baya. Misali, talla a ƙwarya. Misali, za ka ga irin yadda ake ainihin ginin ƙasa da yaɓe irin wanda al'adar Bahaushe suke yi a ƙasar Hausa kafin zuwan a ci gaban siminti da sauransu. Don haka za su ga zallar al'ada, kuma hatta sunayen da muka yi amfani da su a cikin fim ɗin za su ji sunaye ne irin ainihin na Hausawa, ba irin wanda ake musu kwaskwarima a zamanance ba.
Kamar da yawan lokuta idan aka tara jarumawa da yawa fitattu kuma ƙwararru, akan samu matsaloli saboda guda ɗaya ma kaɗai zai iya jan ragama a tafi tare da shi. To gashi ka tattara su baki ɗaya. Shin kana so ka ce tun da ka fara aikin nan baka samu matsala da kowane jarumi ba a cikin wannan tafiyar da kake?
A to, ka san duk lokacin da darakta ko kuma production ya san abin da yake yi, da wuya ya samu matsala da jarumi. Kayi schedule ɗinka, kayi jadawalinka, wane zai shigo min lokaci kaza, wane zai fita lokaci kaza, zan fara da aikin wane sannan zan gama da aikin wane. Producer ɗina ya yi ƙoƙari, Shalar Sa'idu Gwanja, ya bani duk abin da nake buƙata a wannan set ɗin. Saboda haka bani da matsala. Haka su ma jaruman ya ba su duk abin da suke buƙata, su ma ba su da matsala. Matsalar mu guda ɗaya shine nasara kawai da muke fatan Allah ya ba mu.
To muna fata haka. To kuma dangane da ma'aikata, dole akwai tunani da darakta yake da shi ta yadda yake so ya isar da sakonsa. Yaya ka mu'amalanci su ma'aikatanka, irin kuma yaya suka fahimce ka, kuma kowane irin ƙalubale ka samu da su, ko kuma wace irin nasara ka samu ta yadda za su taimaka maka ku tafi da aiki tare?
Gaskiya ma'aikata na sai dai musu godiya, saboda wani sirki na yi. Duk lokacin da kake son ka yi nasara a cikin aiki shine ka haɗa jinsin mutane iri biyu, ma'ana ka haɗa wanda ya iya da ɗan koyo. Idan ka samu wannan haɗin kan, shi wanda ya iya zai nuna wa wanda yake koya, shi kuma wanda bai iya ba yana ƙoƙarin a nuna masa domin ya koya. Don haka bani da matsala, domin haziƙan masu aiki na game da su kuma jajirtattu waɗanda suke so su ga ci gaban production ɗin da kuma ci gaban kansu baki ɗaya.
To wace godiya za ka nuna dangane da shi kamfanin, ko in ce shi jagoran shirin wanda shine producer Alhaji Sa'idu Gwanja, da ya baka wannan dama kuma ya zaɓo ka a cikin daraktoci da dama don ka zo ka aiwatar da wannan aiki?
E, dama dai da farko Gwanja Global dama kamfani na ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma dole in masa godiya ba don komai ba. Idan ka kalli daraktocin da suke ƙarƙashin wannan kamfanin suna da yawa, amma a ciki ya zaɓe ni a matsayin wanda zai jagoranci wannan gagarumin aiki. Hakika ina yin godiya domin wata dama ce da in na sami irin wannan kamar guda uku a shekara, ni zan iya cewa sun ishe ni, ba sai na yi wani fim ɗin ba, domin ingancin aikin da kuma girman aikin. Don haka ina yin godiya sosai, kuma ina wannan fim fatan da ni da shi mu yi nasara domin kawo muku wasu irin waɗannan da wanda suka fi waɗannan a nan gaba.
To wani albishir za ka yi wa su masu kallo dangane da abin da ka zo musu da shi a cikin wannan aiki?
Ku jira fim ɗin Goga. Fim ɗin Goga za ku kalli nishaɗi, za ku kalli darasi, za kuma ku kalli uwa uba ban dariya. Ba don komai ba, fim ne da ya tara jajirtattun jarumai irin su Shehu Hassan Kano, Ado Isa Gwanja, Ali Rabi Ali Dadi, irin su Sani Garba SK, su Nasiru Horo, su Umar Sani Fagge. Kai, fim ne dai wanda ya tara manya-manyan jarumai da.
Da suke sassan ƙasar nan, daga Gombe, daga Jos, daga Kaduna, daga Katsina, kai har ma waɗanda ma ba sa jin Hausa akwai su a cikin wannan fim ɗin, ni da ma'aikata na. Da haka ku jira wannan fim na suna Goga Kasa.